'Yar bangan siyasa, littafi na 15. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da ahalinsa, sahabbansa da wanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin 'Yar bangan siyasa, littafi na 15. Yayin da littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda yau fa Tuzuru ya samu sake, Tuzuru sarkin taɓargaza, Tuzuru sarkin tuzuru, sarkin tuzuru sarkin. Ban manta ba, a wurin ne na ce muku za mu tashi, saboda baya bayan nan an tashi akwai wani irin abu ne da za a ci, shi yasa na ce ba za mu tashi a can ba. Ah, littafin ya samu rubutu ne daga Binta Umar Abbale, wanda ni Sadiq Namiji wanda nake karanta muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin Princess Maryam Gombe. Za mu tashi daga inda muka tsaya. Sosai yake bugunta, yana wata iriyar sukuwa a kanta tamkar ma wanda yake kan doki, duk ya wani gigice, zufa ce kawai take zurarowa daga kowace makusurwa ta jikinsa. Tsabar wahala ta sa ma bakinta ya mutu, sai dai uban hawayen da ke ta ambaliya a fuskarta. Kattafanin ƙarfinta ya ƙare, don ma ba ƙaramin galabaitar da ita yayi ba, ta inda nan da nan ko da yatsanta ma take jin wuyar ma motsa shi. Tana dai jin sa yana sambatu da kiran sunan Allah, yana sake caccaka mata abunsa cikin abun nan nata. Sai sanda ma yayi wani irin bugu ta saki ƙara, tana ƙanƙame hannuwanta da ke karkarwa a jikinsa. Can ta ji ya sake ta, ya wani irin bugu da ƙarfi still. Gasken gaske ta ji fa ya ƙara sakin wata ƙara. Yana faɗin subhanallah ya Allah. Ya ja sunan Allah da ƙarfin gaske kafin nan ya rankwafo kanta. Kirif ya rufe ta gaba ɗaya da jikinsa, yana sakin wani irin nishi. Nishi yake ta yi kamar wanda ya yi aikin gajiya, wanda kai kana jin yadda yake fita ka san ma na wahala ne. Laƙwas ta yi a kwance, sai numfashi take fita sama-sama. Wannan lokacin mutuwa da za ta zo ta ɗauke ta, da murna za ta yi. Ta rasa ma wani irin kuka ne za ta yi, me za ta yi wa mutumin nan ta huce. Duk tsawon shekarun da ta yi tana tattalin budurcinta, sai da ya samu nasarar keta mata shi. Ƙarin abun takaici ma da ban haushi ma, ya rasa ma inda zai kai mata sai a cikin mota akan hanya. Ya ilahi, wannan wace iriyar masifa ce. Wani siririn hawaye ne ya shiga karyowa daga idonta, wanda ya shafi gefen fuskarta da ke manne da tata fuskar. Cikin matsananciyar kasala da mutuwar jiki ya miƙe daga jikinta tare da ‘yan gyara mata ƙafafuwan da take wargaje. Dafe kanshi yana kiran sunan Allah, wannan wani irin tsautsayi ne ya afka masa. Cikin mota ya afka wa yarinya. Shi fa kan san fa ba haka ba haka ba, dama haka Allah ya shi mara haƙuri. Kallonta ya ɗanyi ya ga tana cizon bakinta, still dai hawaye sai zirara yake, tausayi ta bashi. Ya ɗan kalli gabanta ya ga ta sake wargaje ƙafafuwan nata tamkar ma wacce ta buɗe domin gurin ya sha iska. Tsirawa gurin ido yana kallo, ganin jan jini jini ya haɗe da sperm ɗin shi duk ya biya ɓata mata cinya da kansa side ɗin. Ya ɗauki gajeren wandon shi yana goge mata cinyoyinta, hannu ya sa ya abaja, sai saurin cire hannu yana dubawa, jini ya gani jawur a jikin yatsansa. Gaban shi ya faɗi sosai, ya ɗan ja siket ɗinta wanda take kwance a kai. Yi haƙuri, ki ɗan gyara jikinki mu tafi. Muryar shi na rawa ya faɗi maganar. Kasa motsawa ta ya ɗan gyara ta, ya janyo jallabiyarsa ya zura. Zuciyarsa duk babu daɗi, ya gagara ya koma ma inda yake zaune, sai lallaɓa ta yake. Haka ya samu ya gyara kujerar motar, ya dawo inda take ɗago ta jikinsa. Rigar ta yake ƙoƙarin sanya mata, tana ƙoƙarin komawa ta kwanta. Da ƙyar ya samu ya zura mata rigar, ya ɗauki ƙaton hijab ɗinta ya zura mata. Yana jin yadda jikinta ke wani irin kyarma. Dalilin da ya sanya kenan bai sanya mata siket ɗinta ba, dan ya lura ma ba ta so a taɓa gurin. Miƙar mata da ƙafafuwanta ya kan kujera, kana ya mata mazauni a mazauninsa, ya tashi mota da sauri ya ja suka bar gurin. Lokacin dama tuni ruwa ma ya daɗe da ɗaukewa, sai dai ɗan yayyafi ne da walƙiya da ake, kun san dai ruwan dare. Lokacin da ya isa gidan nashi sai ya tarar ma da yaran shi sun yi cirko-cirko a harabar gidan, hankalin su duk ya biya tashi da jimawar ogan nasu a waje. Gashi sun kira wayar shi babu adadi ba a ɗauka. Duk sai hankalinsu ya tashi, musamman ma Abdulhadi da Garba da Abdulmumini. Suka kira Khalifa suna shaida masa abin da yake faruwa. Khalifa ya ce tun wajajen 8 ma suka sallama da shi. Nan hankalinsu ya sake tashi ganin har ƙarfe 11 ta yi bai shigo ba. Shine ma suka tsaya yanke shawarar abun yi. To a daidai lokacin shigowan gidan kenan, gaba ɗaya suka bi shi kan parking area ɗin. Sun.
Lulluɓe motar suna jira ya fito. A hankali ya ɗan sauƙi gilas ɗin motar, Garba ya leƙo da kanshi. Yallaɓai, duk hankalinmu ya tashi. Jin shiru baka dawo ba. Mun ɗauka ko 'yan adawa ne ma suka tare ka. Ya ce, Garba, na ɗan tsaya wani guri ne. Dama dai na san dukkanin kuma hankalinku zai tashi. Ok, lafiya ta lau. Kuma na gode da kulawar ku a gare ni. Masha Allah, kowanne ya koma bakin aikinsa. Godiya suka yi masa sannan suka koma bakin aikinsu. Ya jima zaune a motar yana tunanin abin da ya faru, shi fa kanshi mamakin kansa da kansa yake. Wai a cikin mota ya yi making love da mace? Sosai ya ji abin wani kalan bambara kwai. Ya yi sex da yarinya, ya san kuma ma duk wannan jinin da ya fita ya fasa ta ne. Wannan tantanin babu kokonto ko kuma wani tunani akan ba budurcinta ba ne. Tabbas ta tabbata shi ɗin jarumin namiji ne. Ko a cikin maza sai ta samu, sai an tona kamu a samu irin shi. Fitowa yana kallon harabar gidan nashi, duk sun koma bakin aikin su, sai ya buɗe motar yana leƙenta. Shi nauyinta ma yake ji. Sai yanzu ma yake tuno irin magiyar da take masa da yadda take haɗa shi da Allah da Annabi kan ya rabu da ita, sai roƙo take yi. Yanda ya kwantar da ita haka take bata motsa ba, sai dai idanuwanta da ke rufe rub tana saukar da numfashi sama-sama mai tafe da ajiyar zuciya. Allah sarki Wasila, baccin wahala ne ya ɗauke ta. Zura jikinsa yayi yana ƙoƙarin cicciɓo ta, ta farka a firgice. Wayyo na shiga uku, kar ka yi min da zafi, wayyo. Jin tana so ta tona masa asiri ya sanya ya wuf ya rufe mata baki da tafin hannuwansa. Sai saurin buɗe idonta tana kallon jikinsa. Sai jikinta ya fara rawa. A hankali ce, karki sake cewa uffan, fito mu shiga cikin, mun dawo gida ne. Hannunsa da ke damƙe a bakinta ya cire ya ɗan riƙo hannuwanta wai ta fito. Motsawar da za ta yi ta ji kamar ma reza ta yanke ta, wayyo. Kafin ta ƙarasa ya damƙe mata baki yana rarraba ido. Maraice fuska yana girgiza mata kai alamar ta yi haƙuri. Ki daure kin ji ko? Cikin wata iriyar raunaniyar murya yayi maganar. Lokacin ta ji wani bala'in tausayin kanta ya kama ta, hawaye ya tsinke mata. Miƙewa ya tsaye ya dafa motar yana waige-waige kamar ma wani mara gaskiya. Ya sake ranƙofowa jikin motar hankali ya ce, bari na ɗauke ki da kaina mu shiga ciki, kar ki kuka, ki daina kiran wayyo, ki ce kin gode wa Allah, kin ji? Ta watsa masa matsananciyar harara tana cin laya a kan shi. Duk ya gani, sharewa kawai ya cicciɓo ta a hannunsa kafin nan ya saɓa ta a kafaɗarsa, ya dafe mazaunanta da hannuwa ɗaya, ɗaya hannun kuma ya rufe motar da shi. Da sauri-sauri ya nufi cikin gidan, sam ma baya so ma yaransa su ga abin da ke faruwa a halin yanzu. Bai zarce ko ina da ita ba sai toilet. Ya yi ƙoƙarin tsayar da ita ta kasa tsayawa, don ma zamewa ta ta zauna ƙasan toilet ɗin tana wani irin kuka mara sauti. Duk ya biya susuce, ya rasa ma me ma zai ma mata, wani irin taimako ma zai mata. Can ya tuna ana shiga ruwan zafi, da sauri sauri ya soma haɗa mata ruwan zafi cikin wani irin babban baho. Ya dawo inda take, hannunta ya riƙe ya miƙar da ita, ya riƙo ƙugunta. Wai lallai lallai sai ta taka kafarta, don shi baya son ma ya ga tana langaje kafafuwa sai gaban shi ya faɗi. Ya zaci ma ko ya ji mata ciwo ne. Ganin ta kasa ko da daga yatsanta ya sanya ya ɗauke ta cak ya saka ta cikin bahon. Hijab ɗin ya zare mata ya zaunar da ita a hankali. Cije bakinta take tana sake daurewa, dan ta san ma wannan ruwan zafin shine zai ɗan taimake ta a duniya. Babu abun da take matuƙar girmamawa da ganin darajarsa a jikinta sai mutuncinta. Shi yasa kullum ma cikin tattalinsa take yi a gyara shi, ba ta bari abun da zai taɓa mata rayuwa ko mutuncinta. Tsayuwa yayi a kanta yana kallon yadda take rintse idonta tana sake wage cinyoyinta, ruwan nan na ratsa jikinta, tana sauƙi ajiyar zuciya. Ya ce, ki wanka, idan ma kin fita, idan kin gaji kin fito zan zo, kin ji ko? Ko kallon sa ma bata yi ba, ballantana mata tanka masa. Ya kama hanya ya fice daga toilet ɗin da sauri sauri. Bedroom ɗin shi ya nufa kai tsaye ya wuce toilet ɗin shi a gurguje ya wanka, shi ma ya sanya jallabiya da gajeren wando. Duk abin da yake hankalinsa na a gurinta. Turare ya fesa ya kama hanya da sauri ya fito daga ɗakin. Lokacin ita ma har ta yi wankan ta daddafo dai ta fito daga ɗakin tana zaune gefen gado daure da tawul, abun duniya duk ya biya ishe ta. Lokacin da tana cikin ruwan zafin daina jin raɗaɗi ta yi, amma kuma yanzu tana zama gefen bed ɗin ta ji kamar ma an watsa mata barkono. Hawaye ne suka zubo mata. Ya shigo ɗakin ya gare tana gogewa da bayan hannunta. A sanye ya tsaya a kanta ta sake yin ƙas da kanta. Ta tsani ma ta kalli fuskar shi a duniya, ba ta da babban maƙiyi sama da shi. Har yanzu zafi yake.
Har yanzu zafi yake miki ne? Ya faɗi magana cikin wani irin voice. Kanta na ƙasa, bata ɗago ba, ballantana ma ta yi masa magana. Ya zauna kusa da ita na laluban hannuwanta, ta buzge da sauri tana shishsheƙan kuka. Bai yi zuciya ba, ya zura hannuwansa kan waist ɗinta, ya riƙe cikin sigar rarrashi yana karyar da murya kamar ma ba shi ya ce ba. Ni ma ban yi miki hakan don da wata manufa ba, kin san ɗan adam. Amma dan Allah ki haƙuri. Kin ji ko? Yanzu na gane ke ɗin ta musamman ce kamar yadda kika sha faɗa min. Budurcinki na musamman ne, kuma ko nawa ne ma kin cancanci a biya ki. So ni ba wai sadaki zan ƙara miki ba, no. Wannan magana ta kau, ni na riga da na bada sadaki tuntuni. Kawai dai ni zan yi miki alkhairi saboda mutunta ni da kika yi, kika mallaka min abu mai tsada naki. Ki faɗa min ko me kike so a duniyan nan, matuƙar ma kuɗi ke siyan shi, zan saya miki shi. Ko da ni kaina kika ce kina so, zan baki ni har abada. Ya ƙare magana tashi cikin wata iriyar murya irin ta mayaudara. Ko in ce mayaudariyar murya ko? Ba zan ce irin ta mayaudara ba. Wata iriyar harara take watsa masa tamkar idanuwanta za su faɗo ƙasa tsabagen jin haushi, sai zumbura bakinta take. Ya sanya hannu a saman idonta, ta ɗauke kanta tana lumshe idonta. Bakinsa ya kai saman fatar idonta ya sumbata. "I love you, baby." Ta yi saurin buɗe idonta jin abun da ya faɗa. Girar shi guda ya ɗaga mata alamar gaskiya sigina. Yana sakar mata ƙayataccen murmushi. Taɓe bakinta ta yi cikin zuciyarta ta ce, wato saboda kalashi zumata shine kake kirana da wata baby ko har da wani I love you? Sam ba za ta taɓa saɓuwa ba. Ba zan ma sake yarda da ka yaudare ni ba. A hankali ya ce, akwai yunwa a tare da ke, na kawo miki abinci? Ɗauke fuska ta yi. Ya yi murmushi kawai da ya miƙe fita. Mintuna 5 ya dawo ɗakin, hannuwansa riƙe da tire mai ɗan faɗi, kulolin abinci ne a kai. A ranar an ci sa'a Rabe ya yi farfesun kaji, abinci kuma ya yi sakwara ne da miyar ganye, sai hanta da ya yi amfani da ita gurin haɗa miyar. Sakwaran cimar Wasila ce, don haka ma ba ta yi masa musu ba, ta sauko a hankali ƙasan kafet. Ta sa hannuwa tana ji farfesun ya zuba mata a cikin plate ɗin ya tura mata gabanta. Ya jingina jikinsa jikin gado kawai da ya sa mata ido yana kallon ikon Allah. Ashe yarinyar ce mai wata iriyar baiwa shi bai sani ba. Allah ya rufa masa asiri ma bai sake ta ba, kamar yadda da ya ɗauki alkawarin sati ɗaya kacal ma za ta yi a gidansa ya sake ta. Addu'a ya shiga yi wa malam mai allo domin shine silar da ya sanya ma ya janye ƙudurinsa a kanta. Ya san da ba don shi ba da tuni ma ya ma daɗe da sakin yarinyan. Ganin kallon da yake mata yayi yawa ne ya sanya ta ajiye cokalin hannunta tana yamutsa fuska. Ya ce, ya kika daina cin abincin? Ki ci fa ki ƙoshi. Sai ki ɗan sha paracetamol ko za ki ji ɗan ƙwarin jikinki. Ɗan turo baki gaba ta ce, to ka daina kallo na. Ya ɗan saki murmushi mai sauti ya ce, baki san ma na kalle ki ba fa. Ballantana har ki ce na daina kallon ki. Ba ki san na kalle ki ne? Ɗaga kai ta yi. Sai sayar suman kanshi ya shafa yana kashe mata ido ɗaya. Ya ce, ke ce ɗin ai kika yi abun kallo, shi yasa ma na kasa daina mamaki a kanki. Amma dai tun da ba kya so na kalle ki na daina. Sai ya miƙe a hankali ya zauna bakin bed ɗin yana ƙoƙarin cire jallabiyar, sai ya ce, ki ci ki zo ki kwanta a nan. Saurin ɗauke kanta ta yi tana ganin yana nuna mata ƙirjinsa. Ji ta yi tsikar jikinta ta tashi. Ashe dai shi ma ba kanwar lasa ba ne, ya iya soyayya gaskiya. Amma fa ita gani take duk wannan abun da yake mata ba don Allah yake mata ba. Kawai dai saboda ya lashi zumarta. Saboda ya lashi zumarta ya ji irinta ne shi yasa ma yake so ma ya yaudare ta ya dinga morarta. Har ta kammala cin abincin tana sake-sake a kan shi. Madarar Hollandia ta buɗe tana sha tana lumshe ido, garɗi da sanyin madarar ne ya yi mata daɗi. Sai da ta shanye roba guda sannan ta miƙe a hankali ta nufi bedroom ɗin shi tana ɗan ciza bakinta, har ma yanzu gurin raɗaɗi da zafi yake mata. Ji take tamkar an zuba mata barkono a gurin. Ƙoƙarin kwanciya take ya janyo hannuwanta ta faɗa saman ƙirjinsa. Blanket ya jawo ya rufe su, kana ya warware tawul ɗin da ke ɗaure a ƙugunta. Fatar jikinsu ta haɗe guri guda. A tare suka sauke ajiyar zuciya ita da shi. Gashin da ke kwance a ƙirjinsa ya dinga sosa mata ƙirji, yayin da shi kuma nonuwanta suka dinga sukan ƙirjinsa suna sake sanyo shi cikin halin buƙatuwa. Daurewa kawai yake yana shafa dogon gashin kanta da bayanta a hankali a hankali yake marmatsa mata shi a hankali yana mammatsa mata har kan mazaunanta yana lumshe ido. Hakan ya yi mata daɗi sosai don sai ta ji ma kamar ma tausa yake mata. Ta dinga lumshe idanuwanta tana sake maƙalewa a jikinsa. Ɗumin jikinsa ya yi mata yadda take so. Bacci mai daɗi ne ya soma fisgarta, ta ji muryarsa cikin kunnenta. Baki faɗa min me kike so na baki gift ba. Shiru ta yi masa, ya ɗan ƙarƙaro murmushi Ya karkato da fuskar ta ya manna wa lips ɗinta sun ya ce, "Na san kina jina kika yi shiru ko? Na ce ki faɗa min dukkanin buƙatunki zan miki, matuƙar ma za ki zauna da ni mu rayu, mu zauna a ƙarƙashin sunnar ma'aiki." Da jin wannan magana tashi sai ta yi zumbur ta miƙe daga jikinsa, ya shiga mamaki. Da sauri ya riƙe hannuwanta, shi ko ya ɗauka ma wani abun ne, ya ce, "Lafiya dai? Ka daina tunanin ma zan ci gaba da zaman aure da kai. Na gane kawai dai saboda ka ɗanɗani zumata, ka je da take, shi yasa ma kake so na yi ta zama kana morata. To ni ba babu abin da nake da buƙata a gurinka. A yanzu na fi buƙatar rabuwa da kai sama da komai. Tunda buƙatar ka ta riga ta biya a kaina, to sai ka." Kafin ta ƙarasa ma ya rufe mata baki, ya janyo ta ya ƙanƙame ta ƙam. Jikinsa har ma rawa-rawa yake. Shi yanzu fa ko bakin bindiga ne aka ɗora masa a maƙogwaro aka ce ya sake ta, ba zai sake ta ba, sai dai a kashe shi. Wannan masifaffen daɗin da ya samu a jikinta awannin da suka wuce ma kawai ayya in ya tuna ma wani farin ciki yake ji, ballantana kuma har a ce a rabu. Kada ma ki sake faɗin wannan magana, Wasila. Tunda suke da shi bai taɓa kiran sunanta ba kamar yau. Ya ci gaba da cewa, bana jin tunanin ma zan iya rabuwa da ke, ko da kuwa za a kashe ni sai dai a kashe ni. Na tabbata ki alkhairi ce a tare da ni, kuma ke ce kika zame min matar sunna, matar da take ɗauke min nauyi, ta ɗauke min nauyin da ya shekara da shekaru a jikina yana damuna. Ina roƙon Allah ya bani zuriya mai albarka tare da ke. Ki kauda duk wani abu da ya faru a baya. Yanzu za mu yi zama sosai ni da ke irin wanda ma'aurata suke yi. Na yi miki alƙawarin riƙe ki da amana insha Allah. Kalamansa sun so su yi tasiri a tare da ita. Wata zuciyar ta ce, kada fa ki yarda ki zauna da wannan tsohon haka kawai da ƙuruciyarki, bayan haka kuma baki cimma burinki ba. Idan ma kin zauna aure da Ahmadu shine ya ci riba da ke ba ke ba. Ki nuna masa ba kya neman komai a hannunsa, kin fi so ma ki fita ki nema da kanki. Kalamai ya dinga yi mata masu sanyi da kassara jiki, yana ɗan shashafa jikinta hankali tamkar jaririya. Jinsa kawai take, amma fa ba ta jin ma za ta iya zaman aure da shi, gaskiyar magana kenan. Ya gama zaman shi tsofai, ya gama rayuwar shi tsofai tsofai da shi, ya zo ya ce wai sai ta zauna aure da shi saboda ya ga dai kawai dai akwai mamora a jikinta, to wallahi ba zai yiwu ba, ba za ta amince ba. Baccinta ta tashi ta bar shi yana magana shi kaɗai. Jin saukan numfashinta ƙasa-ƙasa ya sa ya fahimci cewar ma bacci ne ta yi. Sai ya sake rungumanta tsam a jikinsa, yana kokawa da zuciyarsa ha kar ta rinjaye shi a kanta ya je ya ƙara afka mata. Bacci suka yi mai daɗi ita da shi, baccin da suka daɗe ba su yi irin shi ba, musamman ma ita uwar gayyar da asuba da ƙyar da ya cire ta daga jikinsa, duk ta bi ta nannaɗe shi, fuskar ta daidai tashi, numfashinsu na bugun juna. Rufe mata jiki ya sauka daga kan bed ɗin ya nufi toilet. Wanda ya soma yi wanka ya fara yi, kana ya ɗauro alwala ya fito. Daidai lokacin ta buɗe idonta ta gan shi yana goge jikinsa da ƙaramin towel. A gurguje ta ga yana shiryawa har ya kammala ya juyo idonta ta yi saurin rufewa har sai da ya fita daga ɗakin, kana ta daddafa ta miƙe zaune, blanket ɗinta ta ɗan janye daga jikinta ta ganta zigidir. Girgiza kanta kawai ta yi, ta fara ƙoƙarin sauko hannuwanta ta ɗora kan wayar shi, ta yi saurin ɗauka tana dubawa, ajiyar zuciya ta sauke a hankali, ga dama ta samu. Sai dai kuma ba ta san ma meye security na wayar ba. Sunan shi ta rubuta da babban baƙi ta ƙi buɗewa, sai ta gwada rubuta sunan shi da ƙaramin baƙi, sai kuwa ta buɗe. Murmushi ta saki tana faɗin alhamdulillahi. Numban Chamas ta saka da sauri-sauri ta fara kiranta. Chamas na can duniyar bacci ta ji shigowar kira cikin baccinta da ke dama bata kashe wayarta ba saboda yanayin sana'arta. Wani ɗan iskan ma da asuba ma zai kira ta kuma ta je. Muryar Wasila ta daki dodon kunnuwanta, ta miƙe da sauri-sauri tana faɗin, "Wasila, lafiya dai da asuba haka?" Chamas ya fita sallah ne na samu na ɗauki wayar shi. Wai shin ya ake ciki ne? Gayin nan fa na ga da gaske yake wallahi. Jiya sai da ya raba ni da mutunci na, sannan sai wani karyar da wuya ma yake wai dole na zauna da shi. Yana so na da na ci gaba da rayuwar aure da shi. Kai tsaye Chamas ta ce, "Wallahi kada ki yarda da shi, yaudara ce kawai yake so. Ki zauna ki ci gaba da bashi daɗi, ya samu ƙanƙanuwar yarinya. Ai kawai da yake ta kanki, yana gama morar ki zai sake ki. Ke har ma sai kin ma bani shawara ma? Ashe ma kin ma manta ra'ayina."
Ko na sha faɗa miki cewa ni ba zan auri mai ma shekaru ba, yaro ƙarami zan aura domin mu more ƙuruciyar mu tare namijina. Domin ni mijin da zan aura ma ba zan taɓa yarda na auri wanda ya kwana biyu ba. Namijin da ya kwana biyu ai sai a hankali. A lokacin da kake ƙuruciya, shi kuma a lokacin ne zai tsufa ya kasa biya maka buƙatar ka. Wannan dalili ne ma ya sanya na ji san ma bana sha'awar auren shi. Chamas ta ce, a to gwara dai ki da gaske, dama yau nake cewa ma zan zo gidan naki. Na ji AS ya ba da kuɗi, zan shigo mu yi yadda dai za mu yi. Ta ce, to shikenan, misalin ƙarfe nawa ma za ki shigo? Gaskiya da wuri zan shigo, dan yau ma za mu zauna da gwamna wajajen 10:30, ki saurari zuwa ta. Wasila ta ji kamar ma ta bi Chamas gidan gwamnati kawai. Ta ce, shikenan, sai kin zo ɗin. Lambar Rashida ta kira a kashe, ta Uwani ma a kashe, har ta yi niyyar kiran AS sai kuma ta fasa, tana jin tsoron kar tana tsaka da kiran shi ya shigo ko kuma ya gane alama. Duk sai da ta goge lambobin mutanen da ta kira ta ajiye masa wayar shi. Kafin ta yi wanka sai da ta daɗe cikin ruwan zafi, kana ta yi wanka da alwala ta fito ɗaure da guntun tawul a ƙugunta. Gashin kanta take ƙoƙarin busarwa ya shigo ɗakin. Kai tsaye bed ya nufa, ya kwanta rigingine yana kallon ta har ta gama busar da gashin kanta, ta gyara shi tas, ta ɗauro shi cikin ƙaton ribbon ɗinta. Riga da wando ta ɗauko masu ɗan kauri ta saka a jikinta, ta ɗauro ɗan kwalinta a baya. Ɗan kwalin a baya, kana ta hau kan dadduma ta tada sallah. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali ya ɗauke idon shi daga kanta. Ya ji daɗi sosai da ya dawo ya tadda ta ta tashi cikin kuzari da lafiya, kuma ma ya lura jikin nata ma ya ɗan sake tunda ta daina cizon bakinta da tafiya da ƙyar da take tana bubbuɗe ƙafafuwan nan. Text message ne ya shigo wayar shi, ya miƙa hannuwa ya ɗauka yana dubawa, sabuwar namba ce, ya buɗe ya duba. Kai wawa, ka yi gaggawar sakin wannan yarinya da ka aura domin dai ba tsarar ka bace, idan ma ka ƙi kuma wallahi rayuwarka na cikin haɗari. Ɗaya message ɗin ya buɗe yana karantawa cikin mamaki. Za ka yi tunanin ko daga abokanan hamayyar ka ne, to ko ɗaya kar ka yi tunanin haka, mu daban muke kuma muna bibiyar lamarin wannan yarinya da ke tare da kai, saboda haka kwanciyar hankalinka shine ka sake ta, idan ba haka ba to sai mun kashe ka. Zufa ce ta shiga keto masa ta kowace kusurwa da ke jikinsa. Text message ɗin yake maimaitawa yana mamaki har ma ta ƙaraso inda yake bai sani ba. Sai magana ta ya ji a tsakiyar kanshi. Ya muke ciki da kai? Ya ɗago kansa yana kallon ta cikin tsananin mamaki. Ta tsaya kanshi tana masa magana tsagal tsagal tsagal. Ɗan ɓata fuska ya ce, wannan wani irin abu ne? Ba tarbiya ba ce wannan, babu gaisuwa, kin tsaya min aka kina magana babu ɗa'a. Ƙasa ta yi da kanta ganin kamar ma ran shi ya ɓace. Wayar hannuwansa ya miƙa mata ya ce, ko ina da masaniya akan wannan text ɗin? Ta karɓi wayar tana dubawa. Dan taɓe bakinta ta yi ta miƙa masa wayar ba tare da ta ce komai ba. Ya ce, kin shiru, ko kin san ma masu namban ne? Ki faɗa min na yi wa tufkar hanci. Al'amarin ba ni kaɗai zai shafa ba, har da ke. Tura baki ta ce, ni ban san komai ba. Ya mai da kanshi fuskar wayar yana sake duba text ɗin. Kimanin mintuna 5 ya ɗago kansa yana kallon ta, tana nan tsaye inda take. Ya ce, ko ma dai su waye, to ki ce musu ba su isa su sanya ni na rabu da ke ba. Komai sharrin su za su yi su bari. Ahmadu yanzu ya soma auren Wasila, babu gudu babu ja da baya. Idan ma kuma mutum ya cika shi ɗan iska ne, to ya bayyana kanshi. Yana gama maganar ya miƙe ya fita. Zama ta gefen bed tana nazari. Ko dai Chamas ce ta soma aikinta? Babu shakka ita ce. Ko dai AS ne ya sa sabuwar namba don ya tsorata Ahmadu ɗin? To ko ma dai waye, hakan ya yi mata daɗi, gwara ma a tsorata shi ya ji baya buƙatar zama da ita, don dai ita kan dai ba za ta zauna da shi ba. Yana fita ya nufi bakin gate ɗin, duk suna zazzaune suna ganin shi suka miƙe da sauri-sauri. Gaishe shi suka yi yana amsawa kafin nan ya maida hankalinsa kansu. Duk sun natsu suna sauraron sa. Ya ce, ina so ku sake sanya ido sosai a cikin gidan nan nawa. Na san da ni da ku amana ce ta haɗa mu. To ku riƙe min amana ta, ku kula da aikin ku. Zan sanya CCTV camera a gidan nan saboda wani dalili, ba wai dan ma kun gaza ko wani abu daban ba. No, ina da dalili ina na yin hakan. Walau mace ko namiji ban yadda ya shigo gidan nan ba sai kun shaida min a waya. Na tabbatar muku da ku bar shi shiga. Ina fatan kun fahimta. Suka amsa da insha Allah za mu kula sosai yallaɓai. Sallama ya musu ya koma cikin gidansa. Yana shiga falo Rabe yana ƙoƙarin shirya dining. Kai tsaye dining ɗin ya nufa. Rabe ya miƙa gaisuwarsa ya amsa yana cewa ya haɗa mishi tea. Da sauri Rabin ya haɗa masa tea mai kauri, amma bai sanya masa suga sosai ba. Ƙwara biyu kacal ya sa saboda ya san ogan nashi baya son zaƙi da yawa. Soyayyiyar doya da ƙwai ya zuba mishi a plate, zai shafe biredi ɗin da butter ya hana shi, alaman ma baya so. Butter ɗin ma ya ɗauki cup ɗin tea guda ɗaya yana kurɓa kaɗan kaɗan. Breakfast ɗin shi ya yi hankalinsa kwance sam, bai ma wani ɗaga hankalinsa ba. Mutanen da suka yi mishi text message ya san dai duk ƙarya ne, wai shi za su yi wa barazana. Wannan message ɗin na da nasaba ne da government house, za su ninninke shi bai bai ne ko kuma ya tabbatar da cewa ita Wasilan ta san duk abin da yake faruwa. Yana ganin ma kamar ma da haɗin bakinta. Yanzu ne ma yake jin wani ƙarfin gwiwar ma zama da yarinyar, tunda ya lura tana da rana a gurinsu, to wallahi ba zai bar ta ba. Ta ɗauka ma za ta gan shi ne a zaune ya zabga uban tagumi to ko kuma ta ga damuwa tare da shi, sai ta ga cup ɗin tea ne a hannunsa yana kurɓa da latsa wayar shi, ga fuskarsa a sake kamar ma murmushi yake. Ai kuwa dai murmushin ma yake, babu ma kokonto a ciki. Dan message Khalifa ya turo masa yana masa ban gajiyar dukan ruwa, sannan wai Afnan tana gaishe su, kana kuma ta ce a ba amarya haƙuri. Shine fa abun ya bashi dariya yake murmusawa. Jin motsin fitowar ta yasa ya ɗago kanshi, ta yi saurin kau da kanta kamar ma munafuka, ta yi ta nufi ƙofa da nufin komawa. "Ki zo, ga saƙo Afnan ta ce a baki," ya faɗa still dai da murmushi a fuskarsa. Ta ɗan juyo tana kallon shi, girarsa guda ya ɗaga mata yana sakar mata wani murmushi. Ta tsani wannan hali da yake mata, shi ba yaro bai dinga abun yara. Da kamar ma ta je, sai kuma ta nufe shi. Tana tsayuwa kan shi ya jawo ta ya zaunar da ita kan cinyar shi. Wari ya mika mata ya ce, "Khalifa ne ke baki haƙuri tare da Afnan." Ta ɗan yamutsa fuska da tana duba message ɗin. Ya mayar ma da hankalin shi wuyanta, yana bala'in son gashi a rayuwarsa. Zame ɗan kwalin kanta ya tusa hannuwansa cikin gashin ribbon ɗin, ya cire gashin ya zubo a fuskarsa. Sunsunawa yake yi yana sauƙi ajiyar zuciya. Da sauri-sauri ya cire hannuwansa daga ƙugunta ya ɗaura a kan breast ɗinta yana jin saukar hannuwansa kan breast ɗinta ya sanya ma ta ɗan zabura da sauri-sauri za ta sauka daga jikinsa. Ya sake matse ta sam yana sake murza breast ɗinta da hannuwan shi. Ji ta yi jikinta ya yi bala'in saki, ta lumshe idonta ta sauke ajiyar zuciya. Hucin numfashinsa ne ya dinga dukan wuyanta, hakan ya dinga saukar mata da wata matsananciyar kasala. Motsi ta yi still dai tana so ma ta rabu da jikinsa don ma ba ta son ma a sake samun nasara a kanta. Sai kawai ta ji ya ɗauke ta ɗaukar jarirai ya nufi bedroom ɗin shi da ita. Kasa katabus ta yi tana jin wani ya kwantar da ita a hankali ya kwanta gefenta, sai ta yi azamar ma tashi da zaune. Ya yi gaggawar jawo ta ta faɗa jikinsa, tsirawa fuskar ta ido yayi yana jin wani iriyar malalaciyar kallo. Bai ce mata komai ba, ya tallafo fuskar ta yana so ya haɗa bakin su da nata, sai ta rufe baki ta ki bashi damar haka. Kawai sai ya soma tsotsar kumatunta yana haɗawa da kunnenta. A jin zuciya ta dinga sauƙewa hankali a hankali take shigewa jikinsa tana lumshe ido. Shi kuwa da ya lura ma da abin da yake mata tana jin daɗi, sai kawai ya ba da himma sosai. Da kanta ta saƙalo wuyansa da hannuwansa tana sake tura jikinta jikinsa. Wani irin daɗi take ji yana ratsa ta. A hankali ya kwanta da ita idanuwanta a rufe ruf. Ya zare jalalayar jikinsa ya bar gajeren wando. Ya ɗan ɗaga ƙafafuwanta a hankali. Ya ɗauka ma za ta yi motsi, sai ga ta yi shiru ta yi dip, sai sauƙi numfashi take. Dogon wando ya fara ƙoƙarin zarewa, ta ɗora hannuwanta kan nashi ba tare da ta buɗe idonta ba. Kallon fuskar ta yayi ya ga idanuwanta a rufe. Ya cire hannuwanta a hankali ya ƙarasa cire wandon ya kai hannuwansa kan pant ɗinta. Ajiyan zuciya ta sauke kana ta tallashi lips ɗinta. Ba tare da ya cire pant ɗin ba ya kai kanshi gurin ya sumbaci wurin kafin ya ɗage rigarta ya lashe saman cibiyarta. Hannuwanta ta ɗora saisairar sumar shi tana wata iriyar shashsheƙa. Shi ma ya riga da duk ya biya wani susucewa, jikinsa ya soma ƙyarma. Ya ɗago ta kam ya yi mata wasa kallon abin nan, kawai ya zare rigar jikinta. Manya-manyan nonuwanta suka wanke masa ido, ya ga dai yana kallon nipples ɗinta suka sake girma da sauri-sauri, ga kuma wani kauri da suka yi sun ma tsuke guri guda. Hannuwa ya sa ya ɗan ja da guda ɗaya, ta wani zabura tana sakin nishi, bakinsa ya ɗora a kai ya fara tsotsa yana lumshe idonsa. A jin zuciya ta shiga sauƙewa tana sake sakin wani jikinta tare da buɗa masa ƙafafuwanta sosai ya shiga cikin jikin Sosai ya shige jikinsa, sosai ta shige jikinsa, ya manne ta ta jikinsa, bakinsu ƙamƙam. Kan breast ɗinsa sai sha yake, yana tamkar ma yaron da ya shekara ma. Duka duka a nan gurin na dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda al'amura za su ci gaba da kasancewa. A wannan labarin dai ya samu rubutu daga Binta Umar Abali, wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanta muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin Princess Maryam Gombe, wanda insha Allah muka je na 20 za ku ji yadda za ta kasance.